أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 28 ga watan Jumadal Ula, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 11 miladiyya Annabi Isa alaihi salam 2025, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunanu Abi Dawud da kuma Usulul Wilayati na mujaddidin addini Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya muna jagora, ya taimaka muna, ya sanya muna ikhlasi. Muna cikin littafi na sallah, Kitabus Salati, hadisi na 436. Mallan ya ce haddasana Musa ibn Isma'il qala haddasana Abanu qala haddasana Ma'mar an az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah, daga sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, fi hadha al-khabari, ga wannan hadisi da ya gabata. Qala, sai ya ce fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kasan can da anka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bacci ya ɗauke su, ya holko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya holko. To da an ka tashi, to Annabi sai ya ce sallallahu alaihi wasallama ga wannan riwaya, tunda cin cewa ɗaya an kai sun kai arwala sun kai sallah. To ga wannan riwaya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tahawwalu an makanikum allazi asabatkum fihi al-ghaflatu. Tahawwalu, ku juya, an makanikum, daga bigirinku, allazi tasabatkum fihi al-ghaflatu, wanda wannan gafala ta kwana, gafala ta kwana, wato ba wai rabkana ta rayuwa ba, gafala ta kwana aka ni wannan bacci da kun kai, to ku juya daga wannan wurin da kuka sa wannan baccin ya same ku, to ku juya dan nan. Qala, sai sayyidina Abu Huraira ya ce fa amara Bilalan, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarci sayyidina Bilal, wa aqama, fa azana, yayi kiran sallah, wa aqama, kuma yayi iqama, wa salla, kuma yayi sallah. Ya umarci Bilal da shi kiran sallah, sannan kuma yayi iqama sallah, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallah tare da su. To wannan hadisi kaga yana da ƙari bisa ga wancan. A wannan an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su bar wurin. Ga wani hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaita ya ce wannan rahina wanda shaida a ciki, don haka ku bar wannan wurin, ku tashi da nan, mu ɗaga da nan, mu koma wani wuri. To shine dai sayyidina Bilal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da shi kiran sallah. To shi kiran sallah ga wannan hadisi, waɗanda suka ce ana kiran sallah ko ga sallar ramko, ko ga sallar ramko, to ga wannan hadisi suka hujja. Amma ga masaban mu ta Malikiya, sharɗi na kiran sallah wato ya zama sallah wadda a cikin lokaci. Sunnal azanu li jama'atin atat fardan bi waqtiha wa ghayran dalabat. An sunnanta kiran sallah wato ga jama'a, mutum kenan wanda ashi ɗaya bai kiran sallah ba, a sunnanta mai kiran sallah ba. Wato sannan ga sallar farilla, atat farlan, ga sallar farilla, in za a sallar nafila ba za a yi kiran sallah ba. Sannan bi waqtiha, ga lokacinta, banda sallar da ba cikin lokacinta na ba kamar fa'ita, saboda baka bai ɗaukowa gare ta. Wa ghairan ɗalabat, sannan kuma an sunanta kiran sallah ga jama'ar da ke neman wasu su taho su haɗu da su a yi sallah.
Banda waɗanda su ɗaya ka sallar su ga wuri, kamar yanzu nan inda muke sallolinmu, to ba lalle ba ne sai an yi kiran sallah. In ba akwai wasu waɗanda ake son kila makwabta, kila sallar su ba a yi kiran sallah don su fito a yi sallah. To wannan. Amma waɗanda suka tai akan cewa ko ga sallar ramko ana kiran sallah, sun yi riƙo ne da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma da wannan hadisi ne Imamu Abu Hanifa ya tafi akan cewa lalle ita sallah, kubtattar sallah, da an tuna da ita yanta za a yi, babu wani tahi da za ka yi, kana tuna ta yanta za ka yi sadda ta yi mi. Wanda suka ce ba haka nan na ba, su kuma da wannan suka yi mi, suka kafa hadisi, suka kafa hujja na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tashi a bar wannan wuri. Saboda mi? Saboda rahini wanda yake sheda a ciki ne. Don haka kenan in ka tuna da sallah, to ka samu kila in waje kake ka tashi ka shiga cikin gida ka tai ka yi sallah. In cikin gida kake kila ka tai ka hito waje ka yi ta inda ka fi samun nutsuwa, ko in bisa mashin kake da ka isa gida ka yi ta, ko abin da ya kama da haka nan. Suka kawo hujja da wannan hadisi. Imam Abu Hanifa ya ce ba haka nan ba ne, ai Annabi ya faɗi illar da ta sa ya ce a bar wurin, saboda wannan rahi akwai shedan ciki, ba don da haka nan ba da yin ta ɗaya za a yi. Na'am. Sannan ya nuna ko sallar ramko ane mata iqama, ba ane mata iqama, kakkace dai Allahu akbar kamar sallar nafila. Qala Abu Dawud, ya ce rawahu Malikun. Wannan hadisi Imam Malik, to wannan riwaya Imam Abu Dawud ya kadaita da ita. Imam Abu Dawud shi ɗaya rawace ta wannan riwaya wadda muka karanta yanzu da wannan ƙari. To shi na ya ce don ya ƙarfafa kai ne kenan ko? Yace rawahu Malikun wa Sufyan ibn Uyaynah wal Auza'i wa Abdurrazzaq. To duk waɗannan Imam Malik da Sufyan ibn Uyayna da Imam al-Auza'i da Abdurrazzaq duk sun rawaice shi an Ma'amarin, daga mallam Ma'amaru, wa Ibn Ishaq, da mallam Ibn Ishaq. Amma lam yazkur ahadun minhum al-adhana fi hadisi Zuhri. Ko guda daga cikin su waɗannan da suka rawaici wannan hadisi, to babu wanda ya ambaci kiran sallah cikinsu. Ga wannan riwaya ɗaya ta Imam Abu Dawud aka yi mi. Ga wannan riwaya wadda Imam Abu Dawud ya rawaita, ita ne aka ambaci kiran sallah gare ta. Riwaya Abanu kenan ko? Riwaya Abanu an Ma'amar. Amma duk waɗanda suka yi riwaya daga, wato daga Ma'amaru, Imam Malik da Sufyan ibn Uyayna da Auza'i da Abdurrazzaq an Ma'amarin an Zuhri, to ba magana kiran sallah. Kenan wannan riwaya ta Abanu wadda Imam Abu Dawud ya rawaita, ita an ka ambaci kiran sallah gare ta an Ma'amarin an Zuhri. Sannan ko guda daga cikin su babu wanda ya ambaci kiran sallah, amma ga hadisin Imam Zuhri haza wannan. Sannan walam yusnidhu minhum illa al-Auza'i wa Abanun al-Attaru an Ma'amar. Sannan daga cikin su babu wanda ya jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama in ba Auza'i ba da Abanu al-Attaru an Ma'amar. To su ɗaya cikin ruwatu na wannan hadisi, don duk waɗanda da sun kai riwaya, dukkanin riwayoyin da Imam Malik ya ruwaita cikin Muwaɗɗa, da duk waɗanda da sun kai riwaya daga Ma'amaru an Zuhuri, to in ka cire Imam al-Auza'i da Abanu al-Addaru, ba cikin wannan layi ba kenan, bai kawo shi ba. Abanu al-Addaru an Ma'amarin, kawai wannan riwaya da mun kai rawaito kenan ko wadda muke bisa gare ta, da Imam al-Auza'i, to su ɗaya sun ka kawo shi musnadi. Amma abin da a tabbatacce wannan hadisi an rawace shi mursali, shi a tabbatacce. Ko Imam Malik ya rawace shi mursali. Amma duk cikin su in ba Auza'i ba, an Ma'amarin da wannan riwaya ta Abanu an Ma'amarin, to ita ɗaya an karwaita musnada wanda an ka kawo sahabi cikinta, shine Abu Hurairah radiyallahu anhu. Na'am. حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا حماد عن ثابت البناني عن عبد الله بن رباح الأنصاري قال حدثنا أبو قتادة. أبو قتادة يا بام لاباري أن النبي أرتوى النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر له, Ya kasance cikin wata tafiya ta shi daɗa ba a bai bayanin ko wace iri bace, ko tahiya ce ta jihadi ko tahiya ce ta wani abu. Suna dai cikin tahiya, famalan nabiyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karkata daga wannan hanya, ma'ana ya ɗan saki hanya haka kaɗan. Ana cikin tahiya ɗaya sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗan yi haka, ya bi gehe. Wa miltu, ni ko sai ni karkata ma'ahu tare da shi, don su haka suke. Da sun ga Annabi yayi to yi ɗaya za su yi sallallahu alaihi wasallama, ba magana za su yi ba. Ba a cewa Annabi ba na a hanya ba, wa mutum nan ba na hanya, ba na a hanya ba, ko a ce an yi kura hanya ko abin da ya kama da haka. Sai dai a tafi ko mina na da ba a yi bayani. Ya ce shin wai na ina na muke? A ce ya Rasulullahi, daidai hanya muke. Ya Rasulullahi, ga hanya ta inda mun ka abi. Saboda mi? Saboda cikin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, da kuma la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ba su yadda, suna kula da waɗannan ƙa'idodi na Ubangiji na mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce familtu, sai ni karkata ma'ahu tare da shi. Faƙala, sai ya ce mini, shi Abu Qatada ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzur, ka diba muna, ka bincika muna, dan diba muna ayaran ga da muke tare da su. Faƙultu, sai ni ce haza rakibun, wannan ga wani mahayan doki can guda. Haza ne rakibani, ga wasu mahayan doki biyu can, salas ha'ula'i salasatun, ga wasu uku can, ga guda can, ga wasu biyu can, a diddiba mai mutane. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan yana son a dibo mai wasu mutane waɗanda a cikin kuzarinsu, babu alamar gajiya, babu alamar bacci gare su. Kenan karkacewa da an kai daga hanya ya nuna kenan za a yi zango, za a sabka kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Abu Qatada ya dibo mai mutane waɗanda an da sauran kuzari sosai. Tun daga wancan hadisi mun hana, mun nuna habbacci a gaje ya fara ɗaukar su bisa ga itacen sirri, bisa ga sirrin suna ɗan karkacewa, suna gyangyaɗi. To Annabi ya ce a dibo mai. Sai na ce to ga wani guda can, ga wasu biyu can, ga wasu uku can. Hatta mi? Hatta sirna, har sai da muka kasance. Gani na ɗauke. Hatta sirna, har sai da muka zamo sab'atan, mu bakwai, har sai da muka zamo mu bakwai da shi kenan, da shi Abu Qatada. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazu alaina salatana, to ku kula mu da sallar mu ta subahin. Za mu yi rurumi kenan, za mu yi ta'arisi, ma'ana za mu ɗan kwanta mu huta, to ku kiyaye mana sallar mu, ku kula mana da ita. Ya'ani salatul fajr, shi na nufin sallar subahin. To fadriba ala azanihim, sai aka sanya bacci ala azanihim, bisa kunnuwansu. Wannan kinaya ce daga bacci, bai ce fanamu ba, don a nuna cewa wannan aiki ne wanda Allah subhanahu wata'ala ka yi ne. Aka yi wannan kinaya, aka yi kinaya da aka ce fadriba ala azanihim kama Ashabul Kahfi, fadarabna ala azanihim fil kahfi sinin adada. Allah ya ce muka sanya kwana ala azanihim, akan kunnuwansu, ba a ce idanunsu ba. Saboda mi? Saboda ko kayi bacci ko idonka ya ruhe, da an yi wani dogon motsi wanda kunnen ka ka amsar sako ya ba zuciya, yanzu kana iya hulkowa. Ko wani dogon motsi ko wata magana ko wani sauti, to da gaba ɗaya to da wannan hissu na kunne ya tahi, to abin da ɗaya rage hissu na jiki. Wannan majiya in kaga ana bugun mutum bai tashi ba, to lalle bacci nauyi ne ya ɓaci. A kai ga bugun mutum a ce kai wane, kai wane, kai wane. Shi yasa sun ka ce wani likita ya ce idan mutum ya samu wata matsala ya faɗi, kila ko ya faɗi ya suma, ko aka yi haɗari ya suma, to in ka taho kar ka taɓa shi, sai ka kira shi da ƙarhi suna ne so uku, kaiwa ne da ƙarhi. Ya ce in ya karɓa walillahi alhamdu, ya ce in bai karɓa ba to sai ka bugi ƙirji ne ka tausa shi har so uku da ƙarhi. Ya ce to in bai farka ba, ya ce to haka nan da yake kwanci sai ka juya shi, ya ce ka aje shi gehen da zuciya ta take ƙasa, ma'ana gehe ne na hagu. In ka aje shi gehe ne na hagu, sai ka ɗauko ƙafa ta ta dama sai ka lanƙwaso ta haka, ka sabkashe ta ƙasa, sai a tafi zuwa ɗan likita mai magani ko masu agaji. Ya ce Allah, ya ce insha Allah in dai yana da sauran rayuwa zai faru.
Amma in kuma an tahi shi kenan. Na'am. Kenan sauti aka farawa. In sauti ya ɗauke sannan a kai ga taɓin jikin mutum. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya bacci ga kunnuwansu. Fama aiqazahum, babu abin da ya farkashe su illa harru shamsa, sai zahin rana da tattaɓi jikinsu, jiki hasunami na hasana na jiki ya karɓi saƙo sai ya kai ma zuciya, ya kai ma ƙwaƙwalwa, zuciya tabba ƙwaƙwalwa, shikenan sai sun ka falku. Faƙamu, sai sun ka tashi, an kai hirgigi an ka tashi. Fasaru, sai suka tahi hunayyatan yas sa'a, yas sa'a haka sun ka ɗan tahi ɗan lokaci kaɗan na, summa nazalu, sannan sun ka sauka, fatawadda'u, suka yi arwalla, wa azzana Bilalun, Bilal ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiran sallah, fasallu, suka sallaci raka'atay al-fajr, raka'o'i biyu na alfijiri, suka yi raka'at al-fajri, sannan mi summa sallul fajara, sannan suka sallaci sallar subahin. Wannan ya nuna kenan raka'at al-fajr kana ayyaran kansu kamar yadda aka sani dai cikin fiqh. Warakibu, bayan sun yi sallar subahin, warakibu, sai suka hau. Faqala ba'dhum li ba'd, sai sashin su ya ce ga sashi, qad farradana, haqiqa wallahi mun yi sake fi salatana, ga sallar gatamu, mun yi sake ga sallar gatamu. Ma'ana wai sun kwanta bacci ya share su, babu wanda ya falka har sai da gari ya waye, har rana ta fito. Saken ya sake, mutane na ta hira, kai an yi kaza, an yi kaza, ka san sai an samu irin waɗannan hirarrakin. Faqala annabiyyu, sai ash-shari'u annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innahu la tafrida fi nawm, ai babu sake fi nawmi ga bacci, in dai bacci na wanda Allah subhanahu wataala ya sako maka, ka kwanta tun cikin dare baka hulko ba har sai da rana ta tashi, ta wannan babu wani sake gare ka. Yace inna matafridu fil yaqazati, sake kan fil yaqazati ga hulkowa shike, ka hulko amma ka ki tashi har sai lokaci ya hita. Ka san ana samun haka nan, ka hulko yanzu misali tsakani da Allah, duk wanda ya hulko ƙarfe 5 amma ya ƙi tashi ya koma mai da kai, kaga da gangan yayi da sallar subahin dai ƙarfe 5 da minti 10 nawa aka kira jama'a, da kwata aka kira alfijir. To duk wanda ya farko irin ƙarfe 5 ya koma bacci, ai kaga da gangan yayi. To shi na ya ce sake ga halkowa shike ko ga wanda akwalki ya zan kana ji kana gani, ba bacci ka kai ba, ba mancewa kai yi ba, ba wani abu akwai wanda ya shigaltashe ka daga sallar nan ba, ko wani iri na kamar rashin lahiya ko wani tashin hankali ko abin da ya kamata haka na, Allah ya kare mu. To haka ɗaya kana ji kana gani ana salloli da ranka da lahiyarka da hankalinka, ka ƙi yin sallah har lokacin ta sheta. To wannan kan shine sake, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To fa idza saha ahadukum an salatin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi rafkanuwa an salatin daga sallah kowace iri ta farilla, falyusalliha, shi sallace ta hina yadhkurha, lokacin da shike tunata. Sadda ka tunata to lalle sai ka sallace ta. To shine kamar da ni bayani Imamu Abu Hanifa da wannan hadisi da aka hujja aljalle da ka tuna da sallah, to sannan da ka tuna ta komi ka kai, ko cikin tahiya kake ka ce a tsaya, kana da uzuri, ka tsere mai mota ka ce in dai ba yanzu da haɗura sun kai yawa ga hanya ba, Allah ya sauƙa mana. To ka sallace ta shine yazkuruha, lokacin da yake tuna ta. Amma sauran a'imma sun tayi akan cewa kana iya bari kila ka sabka in tahiya ka kai, ka sauka da bisa dabba ko da wani wuri kake, ka iso gida sai ka yi ta, in dai baka jin tsoro. Saboda mi? Saboda baka san taranka ba, ko mina iya faruwa. Wa min al-ghadi lil waqti, sannan wa min al-ghadi, daga gobe, lil waqti, ka yi ta cikin lokacinta. Sallan nan ka tabbatar da ka yi ta cikin lokacinta, kakka ci gaba da yin haka, ko kakka yadda haka ta koma faruwa gare ka. Wasu ka ce kamar wannan shine magana abin da magana annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi. Wasu ka ce a'a, ai kafara ce za ka yi. Ibana qala haddathana Khalid ibn Sumair qala, ya ce qadima alaina Abdullah ibn Rabah, Abdullah ibn Rabah al-Ansari ya zo inda muke. Na'am.
Min al-madinati, daga Madina ya zo inda muke. Na'am. Na'am. Wa kanat al-ansaru, mutanen Madina sun kasance tufaqihu, suna ilmantashe shi ga addini, suna ce mai faqihul ansari. Wai sun ɗauke shi matsayin mallami saboda sani ne ga addini, sani ne ga shari'a, shi Abdullahi ibn Rabahin. Na'am. To fa haddasana, sai shi wannan Khalid ibn Sumair ya ce Abdullahi ibn Rabahin sai yayi mana hadisi, kala ya ce haddasani Abu Qatadah al-Ansari. Abu Qatadah al-Ansari farisu Rasulullah, bardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan laƙabi ne wanda aka yi mishi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi da haka ne, ya ce khairu fursanina Qatadatu, ay Abu Qatadata, khairu fursanina Qatadata, ya ce daga mahihici daga cikin baradin mu Qatadatu, Abu Qatadata. Yace yana daga cikin mahihita daga cikin barade na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da shi yasa sai aka sahabbai suna kira ne da farisu Rasulullahi, ko su lansaru suna kira ne da abu abin nan da farisu Rasulullahi, bardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kala ya ce shi Abu Qatada ya ce ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a jaishal umara'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura jaishal umara'i, ya jaishul umara'i. To shi ya tura jaishul umara'i, yaƙi na sarakuna. To shi wannan jaishul umara'i mallamai su yi mai fassara biyu. Wasu suka ce gazwatu Mu'tata aka nuhi, shine abu, shine wannan, shine jaishul umara'i. Saboda mi? Saboda waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ayyana da cewa za su riƙa tuta ko za su jagoranci wannan yaƙi kafin su tahi. Shi ga zotu Mu'tata yaƙi na wanda an kai da Rumawa a bayan abubuwan da sun kai ta faruwa, ƙarshe aka kai aka shekara ta 8 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su, ya tara yaƙi wanda ya kai yaƙi mutum 3,000 barare, mutum 3,000 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su. Sallallahu alaihi wasallama ya ce in usiba Zaid ibn Harisata, aka bashi tuta, shi Zaid ibn Harisata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka kashe shi, to fa Ja'far ibn Abi Talib, to Ja'far ibn Abi Talib ya karɓi tuta ya jagoranci yaƙi. Shi ma idan aka same shi aka kashe shi, sallallahu alaihi wasallam ya ce fa Abdullah ibn Rawahata, Abdullah ibn Rawahata ya ce sai a bashi. Yace to shi kan an ka kashe shi, ya ce to sai ku yi shawara duk wanda ya kamata a ba. To haka ko an kai, aka ja yaƙi suka tahi, ko da suka zo nan Mu'tata ɗin suka iske Rumawa sun tara yaƙi na mutum 200,000 ga hasu 3,000. Su 100,000 Rumawa, 100,000 na mushrikan Laraba da sun ka haɗa saboda fadanci, biyayya ga sarkin Rum Kaisar, saboda lokacin shina riƙe da yankin Sham gaba ɗaya kusan cikin hannu ne take, shi Kaisar na Rum. To haka dai suka zamna suka yi shawara. Ƙarshe dai wasu sun ka ce su gaskiya ba su shiga yaƙin nan, jayewa za su yi, ya haƙ ƙarfin su ko ga nassin Qur'ani. Wasu suka ce a'a, a dai aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ce, in ya ce mu shiga shikenan, in ya ce mu dawo, in ya ce mu jira a kawo mana maddi, a kawo mana agaji shikenan. Abdullahi ibn Rawahata ya ce a'a, ai wannan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo mu babu wata shawara da za mu bi ta shi. Ai ya riga ya turo mu ne, ba mu da hasara idan muka tahi, in muka rinjaye su mun dawo da nasara, sannan in an kashe mu mun yi shahada, babu hasara. To dan nan na aka ɗau tuta, shi Zaid ibn Harisa ta ɗau tuta, an ka ta an kai yaƙi, an kai yaƙi, an kai yaƙi, an haka kashe shi. Ja'far ibn Abi Talib shi ma ya riƙa tuta, shi ma an ka ta an ka ta an ka ta an ka ta an ka kashe shi. Abdullah ibn Rawaha shi ma ya riƙa tuta, Ana cikin yaƙi, yana riƙe da tuta da hannu ne na hauni, an ka dace hannun, sai kahin ta faɗi ya maza ya sharɓe ta da hannu ne na hagu. Eh, Ja'far, Ja'far kai, na ce Abdullahi ibn Rawaha, Ja'far ya caɓe ta da hannu ne har hagu. An ka dace na hagun, sai ya haka ya sa gundulayen hannuwa ne ya rungume ta. To ƙarshe dai shi ma ya shahada, shi ma Abdullahi ibn Rawaha ta haka an kai, shi ma ya shahada. Lokacin da ya amshi tuta, an ka ce wani ɗan ammi ne ya sheko da gudu da nama haka, wata tsokar nama, ya ce ga ta ka amsa ko ka ɗan ji ƙwari ka ci. Ya yi haka ya ce ya gunta, sai ya ji yaƙi ya gumji, ya ce kai, nama da a duniya, mu da zamuna lahira. Sai ya jifa da nama ya faɗa ciki. Ya faɗa cikin fagen daga, dama tsakiya shike, dama gaba yake. Aka ce aka kashe shi muqbilan la mudbira, shi na mai yi gaba ba shi na mai yi baya ba, radiyallahu ta'ala anhum. To bayan an kashe shi, sai wani daga cikin lansaru ya caɓi tutar, ya ce to ga tutar ku. An ka ce to kai kamata, ya ce a wallah ni riƙe muku rami. Annabi cewa ai shawara, ba ni ya ce a baba. To shi na son ka zamna, sai an ka ba Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhu Saifullah al-Maslul. To ana bashi, yaga lalle haka da aka yaƙe ga gaba ɗaya bai tactics ɗin na yaƙi bai. To haka dai ya ɗan kama dubaru, ya kama dubaru har ya samu dare ya sai ya jaye. Tunda ya san dubarun yaƙi ƙwarai da gaske Allah ya bashi. To da dare ya yi, sai ya ce to gaba ɗaya tsarin yaƙin ya canza. Ya ce waɗanda adda su dawo hagu, waɗanda a hagu su dawo dama, waɗanda a gaba su dawo baya, waɗanda a baya su dawo gaba. Ya ce waɗanda da a baya da waɗanda a hagunmu, ya ce su yi can cikin daji, da sahiya ta yi su yi ƙoƙari su yi birgima cikin ƙasa, su yi suka ƙura ta muske, su kama gumza na mazaje na kabbarori, sai Rumawa su aza ko Madina an ka samu gudunmuwa ta an ka aiko mana. To haka ko an kai cikin ƙarshen dare da duhun subahin, runduna ta farko ta fara tahowa. Kahin gari ya ida wayewa, sai ga ta biyu, ƙura ta muske gaba ɗaya. Sai Ruma wannan Allah subhanahu wataala ya hargita su, duk sun hagigice sun karkice. To nan na dai Khalid ibn Walid radiyallahu anhu ya shiga, aka kafa yaƙin su. Yace cikin wannan yaƙin na ce takobi tara ya kare ga hannu ne, takobi tara ya kare. Sai da aka kai ga wani takobi na Yaman, yace shi ɗaya ya saura ga hannu ne, wata sahifatun yamaniya. Allah shaddada da su ya saka musu da alkhairi. To wannan yana nuna irin wato zarumcin sahabbai da ƙarfin halinsu da biyayyarsu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da imaninsu da Allah. Ku 3,000 ku tunkari mutum 200,000, wannan ba ƙaramin imani ba ne, ba magana ƙarfi ko dubara akai ba ne, ƙarfin imani na da yadda da Allah da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda ko gudu sun kai ba su da laifi. Don an ce ma waɗanda sun kaɗan jaye ɗan nan farko da aka dawo Madina, suna ta jin tsoro, sun ɗan ja da baya, sun ɗan ja da baya. Sai annabi sun kace to ya za mu yi wa koma bar gari? An ce wasu har sun tashi ta yaya su ta can su tsallakaro su ta su, ya zan ba su ko dawo Madina ba, don ganin suka sun riga sun halaka. Suka ce to bari dai mu dawo mu faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam duk hukuncin da ya muna shi kenan. Yana dawowa, suna tahowa, sai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ce suwa na waɗanga? Sai ya ce masu gudu na wurin yaƙi. Ya ce a masu ɗauki dai. Ya ce ai ku masu ɗauki kuke, ba masu gudu kuke ba, sallallahu alaihi wasallam. To sun ce saboda waɗannan da an ka nannaɗa, waɗannan umara da Zaid ibn Harisa da Ja'far ibn Abi Talib da Abdullah ibn Rawaha ga wannan yaƙi annabi ya naɗa su sallallahu alaihi wasallama. To saboda shi aka ce mishi gazotu mu'tata, gazotu mu'tat wai aka ce mishi gazotul jayshul umara'i. Ha Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce muna, Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce muna zamne annabi sallallahu alaihi wasallam ana ci ana yaki, sai ce ya ce Zaid ibn Harisa ta an kashe shi. Yace ga Ja'far nan ya amsa, ce shi ma an kashe shi. Yace ga Abdullah ibn Rawahata, yace shi ma an kashe shi. Yace zukan takobin Allah ya amsa. Sai ban Khalid ibn Walid yace zukan takobin Allah ya amsa, Allah ya taimaki addini da shi.
Shi annabi yana ganin abin live live, babu abin da an ka ɓoye mishi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am. To wasu suka ce to shine jeshul umara. To sun ka ce a'a, ai wannan kissa ta wannan hadisi in dai ba kissa biyu bace, to lalle tare da annabi an kai wannan jeshul umara ko gazotu waye gazumtum mutata ko ba tare da annabi an kai ta ba, ba tare da annabi an kai ta ba. Don haka lalle ba ita ta ba. Wannan waƙi'a ta afku ne ga yaƙin Khaibara. Umara waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ke nuhi, na farko wanda an ka fara ya fara hita shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, shi ya ja yaƙi na Khaibara. Aka tahi aka buga aka buga aka yi gumurzu, ba a ci nasara ba, a buɗe Khaibara ba. Bayan ya dawo washe gari, sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ja yaƙi, aka tahi aka buga aka buga aka yi gumurzu, gari ya ƙi shigowa, ba a yi nasara ba. An ka koma dawowa da subahin cikin dare, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lawdiyan rahata gada rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah, yana son manzon Allah, sannan kuma Allah na so ne, manzon Allah na so ne. Yace gobe zan ba shi tuta, ma'ana shi zai ci garin nan. Sahiya ta waye, sayyidina Umar ya ce aka kwana ana ta, ban taɓa jin ina son shugabanci ba in ba ran nan ba, wani abu wanda an na shugabanci in ba ran nan ba. Yace ran nan ba a yi bacci ba, babatan nasu ya duku na ana ta kaya kaya kaya. Waɗannan wato qualities waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, yana son manzon Allah ko wani na yana son Allah, yana son manzon Allah, Allah na so ne, manzon Allah na so ne. Subhanallah, miza ba ƙaramin abu ba ne mallan. Aka gari ya waye, aka yi sallar subaha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo tuta. An kawo tuta, an ka to an yi cirko cirko, an ka kafa idanu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Aliyu ibn Abi Talib, ina Aliyu ibn Abi Talib? Subhanallah. Aka diba dama hagu gaba da baya babu shi. Aka ce ya Rasulullah, innahu yashtaki ainihi, bai da lahiya, idanu ne ka ciwo. Shi bai ma wurin fa, duk rage magana aka yi, shi bai ma wurin. Sai ce a tai a kawo shi, a kirawo shi. Aka kirawo shi, ya taho radiyallahu ta'ala anhu. Annabi ya ba shi tuta, ya ce mai yayi mai tohi ga ijiya, mi ya karanta, sai an karanta ko ba a karanta babu, kawai dai annabi ya yi tohi, ijiya ta warke. Sallallahu alaihi wasallama ya ba shi tuta, ya ce da yanzu ka tahi, kada ka jiyo har sai ka isa Khaibara. To cewa gada annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ya waiwayo, shikenan wata he kenan fa, in bi ne za ka yi, bi ne ɗaya za ka yi a ci. Ya riga ya hata yaƙin nan. To sai ya tsaya ce ya Rasulullahi, da na zo in hor musu in yi ta kashin su ko kuwa a za a yi? Ya ce a'a, ka fara kiransu ga addini. Wai kamar ma annabi ya nuna mai an ma buɗe birnin har an shiga. Eh, kamar an buɗe birnin ma an shiga. Ka kira su ga addini, in sun karɓa to, in ba su karɓa ba ka kira su ga jizya, in sun karɓa, in ba su karɓa ba to sannan a yaƙe su. To ciwon da an kai bai ko wayo ba, haka yake tsaye yana tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda annabi ya ce kai ya waiwayo, don haka bai jiyowa. Da yatta haka sai ya tuno, ya ce to har musu zan ya ce a'a. Bai waiwayo ba, amma sadda ya wannan magana saboda cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu ka ce wannan ita ce jeshul umara, saboda ita ce aka yi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ka ce a wannan kissa so biyu ta abu, akwai ta wannan gazotu mutata din, sannan akwai wadda ba ta gazotu mutata ba. Na'am, na'am. Sannan wannan yana nuna lalle tare ake da annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ya ce Bilal ya yi kiran sallah. Bilal ko duk inda annabi yake yana nan, shine ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shine ladanin manzo Allah. In za a tafi su wannan aka bari mi sunan mawaƙin nan gwara wanga Abdullahi ibn Ummi Maktumin, ladanin manzon Allah makahon nan, shi aka bari da sauran mutane ko an taɓa ba shi riƙon Madina. To wannan cewa Bilal na cikin wurin shi ya kira sallah, shi ya nuna wannan lalle annabi yana wurin kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sun kace lalle ba shi ba ne. Na'am.
Kala ya ce falam tunqizna, babu abin da ya falkashe mu illa shamsu, sai rana, alhalin ta dali'atan tana mai hudowa. Jin ɗaya mun kai zahin rana na bugun fuskokin mu. Wa qulna, muka zabura, wahelina, muna masu hirgita, muka yi hirgigit, muka tashi li salatina zuwa ga sallar mu, ko muna masu gaugawa li salatina zuwa ga sallar mu, kamar wancan fazi'ina wanda mun ka gabata suwa ga hadisin da ya gabata. Wa qala annabi, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mun tashi muna ta rigima, kaya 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 kaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ruwaidan ruwaidan, sannu sannun ku, sannun ku, sannun ku yi sannu sannu, ku yi a hankali, ku yi a hankali, kar ku yi rigima. Hatta idza ta'alat ash-shamsu, ashe kenan har lokacin da rana ta ɗauka ko ta taso daidai lokacin da mi abin ga sallar nahila ke halitta. Qala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana minkum yarka'u rak'atay al-fajr falyarka'uhuma. Daga cikin ku duk wanda ke son ya raka'atul fajr to ya tahi ya fara yi tukuna. Annabi ya ce su saurara kenan, ranan na hitowa na shu'a'in tana hitowa yana bugun huskokin sai sun kazabar. To kuma ka san wannan lokaci ba a sallar nafila. To annabi sallallahu alaihi wasallam saboda su samu wannan alkhairi na raka'atul fajri da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mahi alheri daga duniya da abin da a cikinta. Shi wanda bai samu sallar subahin ya ka hasara shi. Eh? Raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i biyu na alfajiri sun yi duniya da duk abin da a cikinta. Kai ta misali, kai ta kwatanta, kai ta lisahi, don raka'o'in nan biyu sun yi duk abin da zaka misaltawa, duk abin da zaka surantawa na duniya gaba ɗaya da abin da a cikinta. To sai da rana ta ɗaukako daidai lokacin da nahila ke halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ku duk wanda ke son shi raka'atul fajri to shi ta shi abi ne. Faqama man kana minna yarka'uhuma wa man lam yakun yarka'uhuma. Wanda ke sallatar su da wanda bai sallatar su, da wanda ya saba yi da wanda bai saba yi ba, faraka'uhuma, kowa sai da yayi. Da wanda dama ya saba yi da wanda dama bai saba yi ba, ya ce kowa sai da yayi. To sun ma'amar Rasulullah, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya horo an yuna da bi salati, ayi kiran sallah, wa nudiya biha, aka yi kira da sallah. Wa qama Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, fa salla bina, ya sallan nan tare da mu, ya sallaci sallan nan tare da mu ta subahin. Wallan man sarafa, lokacin da ya sallame, fa qala, ya ce ko qala dai. Lalle ni fa qala ya ce mi ya ha kyawo ku. Wallan man sarafa, lokacin da ya sallame, qala ya ce ala, ku saurara, ya musu ita takaita ta huɗu ba. Inna nahmadullah anna lam nakun fi shay'in min umuri dunya yashghaluna an salatana. Yace ku saurara, haƙiƙa mu muna gode ma Allah da cewa anna, cewa mu lam nakun fi shay'in min umuri dunya. Wannan yanayi da ya same mu, ba mu kasance cikin wani al'amari na al'amuran duniya ba, ya shagaluna an salatina, da shike shagaltashe mu daga sallar mu. Mu gode ma Allah don ya ga sahabbai sun samu damuwa, hankalinsu ya tashi, sallar su bayan ta kubce musu, hankalinsu ya tashi. Mallam Kabar radiyallahu ta'ala anhu ya ce akwai wani mallami da ake kira Muhammadul Bakka'u, ya ce sai da ya shekara 40 babu takbiratul ihrami bata taba kubce mishi ba. Shekara 40 kabbara haramci bayan liman bata taba kubce mishi ba ta kowace sallah. Yace ran nan bayan shekara 40 sai kabbara haramci ta sallar la'asar ta ko azhar ta kubce mishi. To akan tana ya kafa kuka, ya kafa kuka, ya kafa kuka har Allah ya mishi rasuwa. Tsawon rayuwa ce wadda ta rage, shi yasa ake ce mishi Muhammadu Bakkau. Kukan mi? Kukan wannan takbiratul ihrami da ta kuce mishi ta wata sallah daga cikin salloli bayan limami bai samu yin ta. Ya kafa kuka har ƙarshen rayuwa ce. Da shi na ya faɗi wata ƙissa, ya ce wata rana wani bawan Allah sai ya maholki, aka ce mai shi zo wata tsohon makabarta shi gyara kabri.
Akwai wani kabri da aka son ya zo ya gyara. Ba a faɗa mai kowane na ba. Ya ce sai ya shiga, ya tashi ya ɗau ya ja ɗane sun ka tafi wannan makabarta. Tsohuwar makabarta, kamar a ce makabartar Tudun Wada ta farkon nan. Ba waɗanga ba, akwai wata ta farko ta farko gaba ɗayan ka gangara yana na haske bidiya na shi nan na take. Tsohuwar makabarta ta. Wadda har an mance da turbuɗa kila in ba su ba nan kila yanzu su ɗan tona, eh? Gidaje ma sun rufe ta da shaguna, ba ko gane akwai makabarta wannan. To irin haka nan misali. Ya ce da ya zo sai ya tambayi wani mutum, da Allah ina na makabarta kaza take, ce mai ga ta can. Sai ya shiga. Da ya shiga yana tahiya yana tahiya, sai ya ce mai, sai ya tsinkai wani wuri duk ganye ya hito wurin shi, ɗanyen haki shar, shi dai an ɗanyen haki wurin. Ya ce sai ya tasamma wurin. Yana zuwa sai ya ga wurin duk ya yi damshi. Ashe kabrin na nashi shi wannan bawan Allah ya rusga. Ya ce ko da ya ɗauko duk da kawani ne sharab yake da ruwa na waɗannan hawayen da ka zuba na kuka ne da shi. I. Har wurin ya yi damshi, wurin ya yi ganyen haki shar. Ya gyara shi, ya gyara kabri, ya mai shi ya rufe ta ya ci. Wannan hawayen shi na wurin ya yi damshi har ya zan wurin koyo shi. Da an shiga makabartar ana tsinkan ganyen wannan wurin yana da kore. Allah ya ba mu albarkarsu. Na'am. Ya ce to mu gode ma Allah, ba wani al'amari na al'amuran duniya bai shagalta shi mu daga sallan mu, walakin na arwahana kanat biyadillahi. Amma dai rayukan mu tana hannun Allah, suna cikin ikon Allah, Allah an riƙe da su, bai sako su ba azza wa jalla, wanda ya buwaya kuma ya girmama. Fa arsalahuma, sai ya sako su anna sha'a sadda yasu, eh? Fa arsalaha, ya sako su anna sha'a sadda yasu. Don haka faman adaraka minkum salatul gadati min gadin salihan falyaqdi ma'aha mislaha. Don haka duk wanda ya riski salatul gadati, sallar sahiya ta gobe, min gadin gobe, salihan, Allah ya kai shi lahiya lau, to falyaqdi mislaha ma'aha, shiramka tamkatta ma'aha tare da ita, ma'ana shi komai wata irin ta. Suka ce matsayin kafara, wasu suka ce a matsayin kafara. Dukkanin mallamai ko waɗanda suka ce ana yi, babu waɗanda suka ce akan cewa dole ce. Ko waɗanda suka ce ana koma ramkawat in sallah ta kuce ma ba da gangan ba, ta kuce maka da mantuwa ko da bacci ko rashin laya ko abin da ya kama da haka, to in ka ramka gobe in lokacin irin ta yi sai kai wata irin ta, mai matsayin kafara kenan. Imamun Nawawi ya ce ba dole ba ne, ko waɗanda sun ka ce akan cewa ana yi, ya ce ba dole ba ne, babu wanda ya ce dole ne sai an yi haka nan. حدثنا عمرو بن عون قال أخبرنا خالد عن حسين، إيه؟ Lokaci ko? A'a. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمانا من.